ذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku barka da sake haɗuwar mu da ku a cikin wannan shiri namu na zikiri garkuwar musulmi, a inda wannan karan muke kawo muku shiri na musamman akan ibadar aikin hajji wanda muka yi wa take da hajji ibadar musulmi. Idan ba manta ba, a shiri da ya gabata mun fara mana bayani game da wannan tattaunawa game da wannan ibada ta aikin hajji, musamman saboda dacewa da lokaci da kuma kwanaki na wannan ibada na aikin hajji. Da fata Allah ya karɓa mana ibadunmu. In ba manta ba, a shiri da ya gabata mun yi ƙoƙari wajen nuna wa maniyyata su cika wato bakunansu da godiyan Allah ƙwarai da gaske da ya ƙaddari za su samu damar zuwa sauke wannan farali, da kuma nuna irin mahimmanci na ainihin wato wannan ibada da za a je, da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sahale masa, wanda ba kowa ne yake samun wannan dama ba, amma kuma shi da Allah ya ƙaddara, to kaga abin godiya ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma muka ja hankali game da cewa mu yi ƙoƙari mu kiyayi abin da mai aikin hajji zai iya rasa asarar duk wannan falalan da shi, shine shirka. Saboda za ka yi wani irin tafiya wadda duk cikin tafiye-tafiye da ake a duniya babu wanda ya kai darajar wannan na zuwa aikin hajji. To idan mutum ya je kuma aka ce ya yi asara, to ya zama kaman zuwan shi bai da wani amfani kenan, Allah ya kiyaye. Ya zama mutum ya je a gwandama wanda ya je yawon buɗe ido da yawon gani da ido, kaga ya fi shi falala. Domin shi aikin hajji ba wai yawon buɗe ido ba ne, ba yawon ganin gari ba ne, ba yawon mutum kawai ya zo ya siya tsaraba ya cika wa kanshi kayayyaki a yi ta aune-aune, ba shi ne manufan ba. Manufan ibada, Allah ya karɓa mana. Hakanan kuma mun fara bayani game da nau'o'in aikin hajji wadda shari'a ta tabbatar da su. Mun ji cewa akwai at-tamattu'u, sannan mun ji akwai al-qiran, sannan mun ji akwai al-ifrad. Tamattu'i kamar yadda muka ji bayani shine mutum ya je cikin kwanakin aikin hajji wanda yake farawa daga farkon watan Shawwal zuwa kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wato cikin kwanaki 70 kenan. Mutum sai ya yi niyan ya harami daga miƙati, wanda yau za mu fara bayani. Idan ya sanya kayansa zai talbiya labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Da haka yana zuwa ya ƙare aikin umra, to sai ya warware ihraminsa, sai ya ci gaba da zama kaman ɗan gari har zuwa ranar da za a sake sanya ihrami domin a fara aikin hajji. Wannan shine tamattu'i, wanda kamar yadda muka ji wannan nau'in jama'a ya fi sauƙi, ya fi falala. Manzo Allah ya fi ƙarfafa wa sahabbai su yi wannan nau'in. Da haka yin wannan shine abin da ya fi wa kowa. Allahumma sai wanda zai samu kanshi a wani rintsi wanda ba zai ba shi damar ya hakan ba, to shikenan shi sai ya ɗauki wancan. Amma in mutum na da daman ya yi wannan cikin sarahan shi, wato cikin yalwan shi, cikin sa'an shi, to lalle ya wannan ɗin kamar yadda muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa, ya fi mishi sauƙi. Allah ya karɓa ibadunmu. Nau'i na biyu shine kirani. Kirani kuwa muka ji shi ma mutum zai je ne da niyan zai yi umara. To sai dai amma bambancin wannan da wancan shine idan ya yi umara to ba zai warware ihraminsa ba, zai ci gaba da kasancewa cikin wannan kayan ihrami har zuwa ranan da za a yi yanka na sallah, wato hadaya. To da an yi wannan yankan sannan zai iya cire ihraminsa. Kaga ya gwame tsakanin umara da aikin hajji kenan. Ko kwana nawa zai yi, Ko da a ranar farko da ya isa shine 1 ga watan Shawwal, kaga sai ya yi kwana 60 da kusan 8 yana sanye da wannan ihramin ba tare da ya canza shi ba. Sai dai kamar yadda za mu zo mu ji, sanya ihramin na mutum na iya cirewa ya wanke, yana iya sa wasu sabbin, ba wai ana nufin ya zauna cikin su ya dauɗa ya budu-budu kamar wani mahaukaci ba, a'a. Sai dai ka'idoji da yake kan mai ihrami dole zai kiyaye su, duk za mu zo mu ambata su insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka idan mutum ya ɗauki kirani, to wannan shine abin da zai yi. Sai kuma mai ifradi. Ifradi kamar yadda muka ji shine shi ma a cikin kwanakin hajjin nan ne idan mutum ya taho, shi zai taho ne da niyyar aikin hajjin kaɗai zai yi. Da haka zai kasance cikin ihraminsa har ranar da za a yi tarwiya a ranar 8 ga watan Zulhijja kenan, sai ya ci gaba da ainihin wato aikin hajjinsa. Ko dai ya zan ranar ne ya iso, ko ranar ne ainihin wato shi ya shiga harami, ko wani abu makamancin haka. Sai ya zama hajji kaɗai zai yi ba tare da ihrami ba, kuma ba zai fita cikin haramin nan ba shi ma sai ranar da ake yanka, shine rana ainihin wato hadaya, ranar sallah. To waɗannan su ne al'ansaku thalatha, irin nusuk da ake da shi na shari'a na aikin hajji guda uku. To yaya sifan umara ga waɗanda za su yi tamattu'i ko kirani? Domin abu na farko kenan, da zarar mutum ya isa Ka'aba, ya isa ɗakin Allah mai alfarma, to zai gabatar da aikin umara ne. To yaya sifan umara? Yayin da mutum ya isa miƙati, akwai mawaƙit daban-daban gwargwadon nahiyan da mutum ya biyo daga cikin nahiyoyi na duniya baki ɗaya. Kasantuwan Allah Maɗaukakin sarki ya tsara ɗakin Ka'aba ita ce cibiyar duniya. Malaman ainihin wato a geologist da masu bincike game da tsarin ginin duniya sun tabbatar da wannan bayan tsawon zamani da suka ɗauka, suka yi shiririta da shirme, iliminsu ya gaza, suka ɗauka ainihin wato Greenwich Meridian nan ne inda yake cibin duniya. Daga baya suka gane ashe sun kwafsa. Ɗakin Ka'aba nan ne Allah ya mai da shi tsakiyar duniya. Yasa Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Wanda aka saukar da Annabi Ibrahim, aka yi ta aikin ginin wannan ɗakin Ka'aba har zuwa wannan lokaci. Annabawa manya-manya suka yi aikin ginin Ka'aba. Annabi Adam ya yi, ainihin wato Annabi Ibrahim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya cika she a lokacin da ya ɗauki wannan Hajarul Aswad aka mai da wannan dutse mazaunin dutsen. To a yayin da mutum zai taho ibadar hajji da umara, to daga duk inda ka taho a faɗin duniya, to akwai kaman ka ce wurare da aka iyakance a matsayin wurin da dole za ka tsaya a wajen, sai ka ainihin wato cire duk kayan da ke jikinka gaba ɗaya. Wannan ya samo asali daga abin da ainihin wato suka rinka yi tun a bayan Annabi Ibrahim da Larabawa suka ci gaba da kula da ainihin wato ɗakin Ka'aba, suka ci gaba da waɗannan ibadoji na tawafi da sa'ayi da makamantansu. Shine idan suka zo su tsirara ma suke aikin tawafi a jahiliya, da zillin cewa mutum wai ai kayan da yake sanye da shi, wannan kayan ya je ya yi wasu aiki na saɓan Allah, to abin da kunya ka zo gaban Allah kuma da kayan da ka saɓa mishi. To shine sai su cire kayayyakinsu su yi tsirara, sai su shigo su yi ta ɗawafi. A lokacin sai mazaje su rinka yi a da safe, gari ya waye kenan, mata kuma su yi da daddare. Kuma har ka ji suna faɗin maganganu cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulla faman ahallahu faman menene fala uhillahu faman badalahu fala uhillahu. Wai yau za su bayyana gaban al'auran su, ko kuma duka al'auran ma zai zama opened, wanda ko ya kalla Allah ya isa tsakaninsu da shi. To kaga wannan maguzanci kenan, jahiliya. To shari'ar musulunci sai ta tsara cewa duk wanda zai shiga wato wannan yankin ƙasa mai alfarma, to wajibi sai ya ainihin wato cire kayan da ke jikinsa gaba ɗaya, ya ɗauko wasu fallaye guda biyu sai ya ainihin wato sanya su. Za mu zo mu yi bayani game da yaya sifan yadda ake sanya ihrami insha Allah. Idan mutum ya ainihin wato ɗauki wannan, To sai ya yi fara aikin hajjin shi kenan ko umara. Ina fatan an gane. To waɗannan points ɗin da dole za ka tsaya daga duk inda ka taho a faɗin duniya su ne ake cewa miƙati. Miƙati kamar ka ce checkpoints. Kowa ya san akwai garuruka wanda in ka tashi shiga wannan gari ba za a bari ka tsaya ba sai ka tsaya bakin boda, an duba wasu takaddu, an yi maka wasu bincike, an dubi kayanka, a tabbatar da za ka iya wucewa saliman aliman, wanda Bahaushe ke cewa salin alin. To idan aka zo za a yi aikin hajji jama'a, to akwai waɗannan mawaƙit ɗin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya waƙata waɗannan wurare ga kowa daga kuma duk inda ka taho a faɗin duniya. Mutanen da suka taho daga nahiyan Madina za su taho ainihin wato a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waƙata musu cewa a Zulhulaifa nan ne zai zama miƙatinsu. Shi yasa masu wutowa daga Madina za su ga sai an tsaya wannan Zulhulaifa ɗin. Za mu zo mu bayani game da irin distances ɗinsu daga wannan wurare zuwa cikin Ka'aba insha Allah. Zulhulaifan nan da wanda yake ɗan Madina da wanda ya fara zuwa Madina kafin ya shigo Makka, to dukansu ta nan za su bi. So nan ne miƙatinsu. Waɗanda suka taho daga ainihin wato yankunan ƙasashen Sham da ainihin wato wanda suke biyowa ta nahiyoyinsu, to su kuma za su biyo ta ainihin inda ake cewa Juhfa, wanda mu 'yan Afirka ta wannan nahiyar ne muke falling. Da haka idan muka zo Juhfa nan za mu tsaya mu ma mu ɗauki miƙati. To sai dai wannan yankin Juhfa a yanzu ya riga ya malale da ruwa, ruwa ya cinye garin, ba zai yi mutum ya tsaya a wajen ba. Da haka za mu zo mu bayani yaya kenan abin zai kasance. Wannan da suke tahowa daga nahiyar wuraren ƙasashen Iraki, su kuma an waƙata musu yayin wato zama a Qarnul Almanazil, nan ne inda miƙatin su yake, nan za su tsaya su ɗauki harama. Waɗanda suke tahowa daga nahiyar ƙasan Yaman, su kuma za su tsaya inda ake kira Yalamlam, nan ne inda ainihin wato nasu miƙatin ainihin wato yake, za su tsaya su ɗauki harama a wannan waje. To haka kowanne waje da za ka biyo ka shigo, to dole ka samu wani miƙati wanda ya dace da hanyanka, wanda a nan za ka tsaya ka ɗauki harami. To kamar yadda muka ambata, ga waɗanda nasu ya zama ƙasan ko garin ya riga ya malale, ruwa ya cinye, yaya kenan? Idan suka ce za su tsaya ba zai yi su sauka a garin ba. Idan kuma suka wuce Jidda, sun tsallake miƙati. Da haka a ƙa'ida to sai dai ya zama su sanya kayan haraman su kafin su ainihin wato zo wannan wajen. Da haka musamman kamar yadda na ce mu 'yan Afirka ko a West Africa ko 'yan nan Najeriya, to abin da yake a kanka ya kai ɗan uwa in zaka je, musamman ga waɗanda daga ainihin wato isansu za a wuce da su Ka'aba ne kai tsaye. To su abin da ya fi dacewa da su ne tun daga ƙasashensu, garurukansu ko airport filin jirginsu da za su hau, sai su yi wanka, su sanya ihraminsu, su cire komai a jikinsu kamar yadda za mu yi bayani, sai su je su zauna a cikin jirgi a haka. Ana zuwa wannan waje da aka ce nan ne miƙati, to kawai sai su ɗauki talbiya. Amma in suka tsallake suka faɗa Jidda, to su sani cewa sun wuto wato miƙatinsu, kuma ba Jidda ba miƙati ba ce jama'a. Musan wannan kuskure ne mutum ya sauka a Jidda ya ɗauki harama a Jidda, domin ba shi daga cikin wurare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance a matsayin mawaqit kamar yadda muka yi bayani. To idan mutum ya samu kanshi a halin shi kuma bai yi wannan shirin daga garinsa ba fa, kuma gashi an sauke shi a Jidda, to abin da muke ba shi shawara shine ya wuce Madina, sai ya je ya dawo ta miƙatin mutanen Madina, musamman waɗanda za a yi fara zuwa da su da wuri, su je su fara yin ziyara. In suka yi ziyaran sannan za su dawo, to su hakan ya fi musu sauƙi. Amma mutum ya ɗauki harama a ainihin wato Jidda ya wuce Makka, wannan ya yi kuskure mummuna wanda sai ya yi kafara. Kafaran wannan kuskuren kuwa shine sai ya yanka, sai ya yi ainihin wato fidiya, sai ya yanka dabba akan wannan ƙetare miƙatin da ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa masu albarka, Za mu tafi hutu na rabin lokaci, sai a dakace mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na hajji ibadar musulmi, wanda yake zuwa ƙarƙashin shirinmu na zikiri garkuwar musulmi, a inda muke ƙoƙarin ƙara mana bayani akan tunatar da mu, musamman waɗanda Allah ya sahale musu za su sauke faralin aikin hajji a wannan ainihin wato shekara, da fatan Allah ya karɓa mana. Kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna bayani game da sifar yadda ake ɗaukan umara. Mun fara bayani akan cewa idan mutum ya iso miƙati zai yi wasu ayyuka, sai muka tsaya muka yi bayanin yaya waɗannan mawaƙitin suke. To yayin da mutum ya isa miƙatin, ga abubuwan da zai yi. Na ɗaya, zai yi wanka ne kamar yadda muka ambata, ya tsarkake jikin shi, ya tsaftace jikin shi. Da haka idan yana da ƙumba zaƙo-zaƙo masu tsayi da datti, zai yanke farcen shi baki ɗaya, ya tsaftace dauɗan da ke ciki. Haka in yana da ainihin wato suma ko gashi a hammatansa ko kan maransa, nan ma zai aske su. Ina fata an fahimta, gashi dai na kai zai bar su. To waɗannan bayanai da muke yi musamman game da sanya harami a za falle biyu da cire sauran kaya ya keɓanci maza ne. Su kan mata, kayansu da suka saba sawa wanda yake amsa sunan kayan mace musulma, wadda za a sanya hijabi mai faɗi da ya cika sharuɗan hijabi a rufe, a hakan nan za su sa nasu bayan su ma sun yi waɗannan tsaftan. Gaba ɗaya kowa zai yi wannan tsaftan, amma kayan da za a sa ne bambanta tsakanin mazaje da kuma ainihin wato mata. Da haka idan ya ainihin wato yi wannan tsaftan baki ɗaya kaf, ya yi wanka irin wanka da aka saba na gayu da kuma wanka na ibada, domin ana son inda dauɗa, kaga za ka sanya sabulu ka wanke jikin fes, sabulu mai kyau mai fitar da datti a jiki, mai fitar da bacteria da fungi da wane ne, don ba a son ka je ka shiga cikin jama'a ya zama ka tafi musu da raguwan wasu cututtuka ɗauke da jikinka. Allah ya sa mu dace. Da haka sai kuma mutum ya ɗauko turare ya shafa a jikinsa. Maza a kiyaye jama'a, banda mata. Ba daidai ba ne mata su sanya turare a jiki a wannan gaban. Namiji zai shafa a jikinsa, amma fa ba a jikin haramin da zai sa ba, ku kiyaye. Da haka turare irin wanda ake shafawa a jiki ko ake spraying a jiki, kada a kuskura a shafa turare a kan haramin, kayan haraman da za a sanya ko a fesa mishi turare. In an yi haka to an yi condemning wannan kayan, sai dai ya nemo wani mara turare. Amma a jikinsa zai sa, shi ma sanda yake sa a jikin prior to ya sanya ainihin ihramin, wato kafin ya sanya ainihin wato ihramin sa shine zai yi waɗannan. Da haka idan ya gama wannan gyara jikin nasa, ya tsaftace jikinsa, ya gyara kansa, ya taje kanshi, ya taje gemun shi, ya yi tsaf-tsaf, ya shafa mai in yana buƙata, mai mai ƙanshi, ya sa lotions a gemunsa da gashinsa, komai ya taso masha Allah, ya yi fes ɗin shi, to sai ya ɗauko waɗannan fallen zanin guda biyu wanda su ne kayan ihrami, wanda insha Allahu za mu gwada mana yadda ake sanya wannan ihramin. Sai ya ɗaura ɗaya a matsayin izar, kwarjalle. Ku kiyaye, ba wai a matsayin yadda mata ke ɗaurin zani ba, za mu nuna mana su insha Allahu. A matsayin izar, kwarjalle. Idan ya ɗaura wannan a ƙugu ko kwankwasonsa, ɗayan Sai ya ainihin wato yafa ya rufe jikinsa. So wannan shine mutum ya shiga harama kenan, zai ainihin fara aikin ibadan hajjin shi da umara kenan. Ina fatan jama'a an gane. To abin da ya fi ga shi ɗa namiji, waɗannan fallon zanin guda biyun su zama farare, tare da cewa mutum bai samu fari ba ya amfani da wani launin, haraman shi ta yi. Ina fata an fahimta. Amma farare dai su suka fi, domin manzo Allah ya bayyana falala ga ainihin fararen tufafi. Daga ciki annabi ya ce ya fi bayyana tsaftan mutum. Duk wanda yake ƙazami to ba zai iya mu'amala da kayan tufafi, fararen tufafi ba. Sannan mutum na da tsafta, to za a fi gane tsaftan shi in ya sanya farare. Sannan kuma a ciki ne ake binne mamata, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka manzo Allah ya ce ku rinka sanya fararen tufafi. To kaga wannan umarnin yana nuna akwai falala kenan a ciki. Sannan shi kanshi manzo Allah a aikace da ya tashi sanya ihramin, farare su ma ya sa. So wannan yake nuna fifiko da fararen ainihin wato zannuwa suke da shi. To amma kamar yadda muka ce, ya ke yar uwa mace, to ke ba a ayyana miki wani launi cewa sai wannan launin ba, ba a kuma ayyana miki cewa sai kin sanya waɗannan zani guda biyu ba. A'a, za ki sa kayanki na mutunci irin wanda kika saba sawa, ki ɗauko hijabi wanda ya cika sharuɗan hijabi, sai ki rufe wannan kayan da kika sanya a jikinki. Menene sharuɗan hijabi? Malamai sun dubi irin yadda shari'ar musulunci ta yi umarni da mata su rufe jiki, sai suka ga akwai wasu abubuwa kamar guda takwas wanda duk kayan da mace za ta sanya in ya cika waɗannan sharuɗa guda takwas, to ya amsa sunan hijabi da a shari'ance in ta rufe jikinta da shi ta fito ba ta yi laifi ba. Amma in bai cika ƙa'idojin ba ko ya rasa wasu, to ya ta saba wa Allah. Da Allah yake cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il yudnina alaihinna min jalabibihin. Malam Muhammad Nasiruddin Albani a wannan karni namu yana daga cikin malamin da suka tsaya suka yi rubutu na musamman game da wannan babin da kuma bayanin suturar ɗiya mace. Allah ya sa mu dace. Waɗannan sharuɗan ga su kamar haka. Na ɗaya, ya zama kayan da za ta sa zai yi faɗi a jikinta, ba zai matse ta ba. Wannan shine condition na hijabi na farko. Da haka duk kayan da mace ta sa a jiki matuƙar ya matse jikinta, to wannan bai amsa, ya yi feeling da ka zama wa hijabi. Da haka ta saba wa shari'a kuma ta saba wa ni, tana da laifi. Allah ya kiyaye. Dole kayan da za ta sa a matsayin hijabi ya zama yana da faɗi ta yadda za ta iya yin yawo a ciki ba tare da an ga gaɓoɓin jikinta da kusurwoyin jikinta ba. Mata a kiyaye wannan, domin an samu wasu mata yanzu suna ta ainihin wato biyewa kiɗan sheɗan da wasu miyagun mutane suka rinka yi, da wasu ainihin wato fasikan teloli za su zo su ɗinka musu wasu kaya kaman jallabiyar namiji, sai su ce ai shi ma hijabi ne tunda yana da tsawo. A kiyaye wannan jama'a, wajibi ne ya zama yana da faɗi. Sannan na biyu, ya zama yana da kauri. Komai faɗin shi idan ya zan ana iya ganin abin da ke ƙasan shi, to ba hijabi ba ne. Da haka ya zama mai kauri ne, ba shara-shara ba. Na uku, ya zan ainihin wato yana da babu ado a jikin shi, bai ɗauke da ado. Shi yasa zannuwa irin masu kwalliya ɗin nan da zane-zane kamar na atafofi ba daidai ba ne a yi hijabi da su. Ya zama wanda zai zama bai ɗaya ne launin shi, ba wani abu da aka yi mishi na ado. Amma kaga kamar yadda muka ambata, a yanzu zaka je kaga ana ta sa musu wasu ɓulli-ɓulli da wasu abubuwan ƙyalli-ƙyalli, duk wannan ba daidai ba ne. Ko a ɗinka musu wasu fulawowi, irin yadda za ka je ka ga shedan da yana ɗaru ɗan mutane ba zai bar su sai abin da shari'a ta ce ba. Allah ya kyauta. Da haka ya zama babu ado a jikin shi. Sannan daga cikin ƙa'idojin, ya zama idan ta sanya shi to ba za a ganta a ga kamar ta sa kayan maza ba, kada ya kama da kayan maza. Amma kamar yadda na ce, akwai inda wasu shedan ya ruɗe su, za ka je ka ga mata sai su sa dogon jallabiya irin yadda maza ke sawa, har su ɗaura wannan abin ɗan igal ɗin nan na ɗan rawanin nan a kai, wai ai shi ma ai sun rufe jiki. Allah ya kyauta, wannan haramun ne. Da haka kada ya Allah yushbiha libasar rijal, kada ya kama da kayan maza. Sannan na biyar ɗinsu, kada ya kama da kayan kafirai. In aka gan shi daga nesa Ba za a ɗauka wata kafira ba ce, kuma kayan kafirai kowa ya san sanannu ne, to kada ya kama da kayan kafirai. Sannan na ainihin wato shidansu, kada ya zama mubakharan, wato an sanya ma wannan tufafin turare, shine maganan da muke yi. Da haka ba daidai ba ne mace ta sanya turare a kayan da za ta sa, domin Annabi ya bayyana mata da suke sanya turare a jikin su fita inda wa'anda suke ajinaban suke, matsayinsu matsayin mazinata, Allah ya kiyaye. Sannan na bakwai, ya zama ainihin wato ba libasu shuhura ba ne, kaya na jiji da kai ko na nuna tawadu'u, duka yana ɗaukan libasu shuhura. Da haka kada ta je ta siyo wasu yaduka masu tsada na tsiya ɗin nan da ake cewa ko na bala'i, ba daidai ba ne. A ce yadi ɗaya na hijabin da take sanyawa dala kaza ne ko 100,000 kaza ne, kuma za ta sa yadi biyar ko huɗu, kaga wannan ya zama na shuhura, ba daidai ba ne. To haka kada kuma ta sanya wai ta nuna ita mummuna ce, ita mai tsoron Allah, da haka a sa wasu kayayyaki na ƙazanta da nuna wai ita ba kowa ba ce, ta jojjona tsimma, a jojjona tsimma, a sa abin na ɗinke shi, shi ma libasu shuhura ne, haka malamai suka yi bayani. Sannan kada ya zama wato kamar yadda muka bayyana tun farko a transparent. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da haka mata ku sani wannan shine sharuɗin da duk kayan da za ku sa zai cika. In ya cika waɗannan sharuɗan, fala ba'sa fi lubusihi lil mar'a, babu laifi mace ta sa irin wannan ainihin wato suturan. To yayin da aka sanya waɗannan, kamar yadda muka ce mata sun kiyaye nasu sharuɗan, maza su kuma kamar yadda muka ayyana musu, to sai mutum ya faɗi wato lafazi ne wanda yake alamta cewa ya sanya yanzu haraminsa zai gabatar da umara, wanda daga bisani zai warware kuma can gaba ya sake haɗuwa wajen na hajji. Yaya lafazin? Shine labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. A lokacin zaka faɗi wannan kalma. To wannan jama'a ba wai niyya ba ne irin wanda aka saba karantar da mutane cewa niyyan alwala, niyyan sallah, a'a. Wannan misalin shi, misalin mutum zai shiga sallah, ba yana yin kabbaran harama ba? To wannan ma ka faɗa ne, ma'ana ka shiga aikin hajji daga yanzu. You have been connected. Ina fata an gane, don ka'idar niyya a zuciya ne, haka malamai suka tabbatar, ba a talaffuzi da niyya a cewa nawaitu salatu kaza. Shi yasa kaga ba a ce nawaitu hajjan abda'u bil umra sum, a'a, kawai labbaika amsawa ne. Ka kuma ta a wancan aya da muka je a darasin da ya gabata da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim wa adhin fin nas bil hajj, ka yi wa mutane shela su zo su yi aikin hajji. To kaman da Allah ya ce ku zo, sai ka ce to ya Allah mun amsa, shine labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. Ya Allah, na amsa kiranka, zan gabatar maka da ibada umra wanda zan yi tamattu'i in warware bayan na kare umra, sai kuma lokacin aikin hajji sai in ci gaba in Allah ya so ya yadda. To kana faɗin wannan, to sai ka ci gaba da abin da ake cewa talbiya. Menene talbiya? Shine faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan talbiyan shi zaka ci gaba, shi zai zama magananka, shi zai zama zikirinka, shi zai zama karatunka. Abinda za ka yi ta maimaitawa kenan har ka isa ainihin wato Makka, har ka isa inda za ka ainihin wato yi wannan aiki na umara. Yan uwa masu albarka, babu laifi idan mutum yana cikin wannan hali ya rinka bayyana talbiyan. Ba a son mutum ya gum kawai sidda kai ana tafiya ya yi shiru ba, a ana son ya rinka bayyanawa. Sannan ka yawaita yin su. To amma kana iya rinka sirkawa da wasu zikirori da addu'o'i, duk ba laifi. In buƙatar magana da wani ɗan uwanka ya kama kana iya yi, amma ya zama wannan talbiyan shine abin da zaka yawaita yi. Kuma tsarin yadda ake faɗi jama'a haka ya kamata ya kasance: labbaik Allahumma labbaik, na amsa kiranka ya Allah abin bauta na, na amsa. Labbaik la sharika laka labbaik, na amsa kiranka ya Allah, kai ne wanda babu wanda yake da abokin tarayya, na amsa kiranka ya Allah. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, haka ake faɗin wannan, ku kiyaye. Saɓani yadda zaka ji mutane na cewa innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, a'a, Jumla ce ɗaya da ma'anan yake ba da ma'ana cikakka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, dukkan yabo da godiya, dukkan baiwa ta ni'ima da dukkan isa da mulki da matsayi naka ne ya Allah. La sharika lak, baka da abokin tarayya, ba wanda za a haɗa shi a matsayi iri ɗaya da kai ya Allah, babu shi. Da haka kai muke wannan ibada, kai muka fito domin mu sauke wannan farali, kai muka fito domin mu bautawa ya Allah. To wannan shine lafazin da mutum zai ta maimaitawa. Amma kamar yadda muka ce, idan mutum na buƙatar ya wasu zikirori a tsakankani, yana iya rinka jefawa ɗaya biyu. Magana ta kama da abokinka kana iya yi, zaka sha ruwa, zaka ci, duk zaka iya yi. Ina fata an gane. Amma wannan shi aka fi so ya zama mafi yawa. Sannan kamar yadda muka ce, za a bayyana faɗin maza da mata, za a bayyana, mata su bayyana da dai gwargwadon abin da za su ji da kansu da wanda ke kusa da su. Maza kuma ana son nasu murya ɗaukaka yadda domin yadda aka san al'ada dama murya namiji ya fi ɗaukakuwa sama da ta ainihin wato mace. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa masu albarka, lokacin namu ya riga ya kawo jiki, da haka za mu saurara a nan insha Allahu, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ci gaba da bayanin me za mu aikata wajen ainihin wato umra. Muna masu faɗin wannan a madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV da ainihin wato jami'ai da suka taya mu kawo muku wannan a madaki. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ni Muhammad Abdulkadir Shitu Abu Uwaisa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من.